Tambayi malaman sun ce ba haram ba ne, amma ni ku tambaya mini. Aka tambaya aka ce ba haram ba ne, na zo na sanar da iyayen shi, iyayen su suka neme suka sanar da shi. Suka to ba matsala, duk abin da suka gani shari'a bai saba ma abu ba, kuma in su suna son abu, saboda haka shi duk abin da suka ce shi yake zai yi.
Dangane da kukan da ake yi na cewar an ɗaura mata aure a cikin idda kuma, Khadija ta ce sai da ta haddace Ahalari wajen sanin babun filhaidi. Don haka ta fahimci komai, kuma waccan magana ba ta wuce koke-koke da suka irin ta waɗanda aka kasa ba.
Ko ban neme su na zo gidan nasu ba sai da na samu wata 3 na shiga na huɗu. To ba sai da shi ba, saboda ai wannan aure da aka yi shi da a ilmance aka yi auren, kuma ba wai ni da shi ne muka haɗa magana aka zo aka yi wannan magana. Ai Allah ya gani tunda.
Yau dai shirin zai faro ne da batun wani labari mai ban mamaki, takaici da ban haushi, domin kuwa waɗansu dattijai ne ke kukan cewar kwamandan Hizba na Rano ya auren musu da ɗiyarsu ga wani mutum ba tare da amincewarsu ba. Waɗannan mutane sun bayyana cewar suna sane suka ki amincewa da wancan aure wanda suka ce akwai tarin shubaha da abin kunya a cikinsa. Ya ce ainihi wani mutum ne ya nemi jikarsa aure mai suna Aisha, amma mahaifinta bai amince da nagartarsa ba, don haka ya ce samsam wannan mutum ba zai auri ‘yarsa ba. To amma wane tudu wane gangare, sai ita Khadija mahaifiyar Aisha ta ce ai ta amince da nagartar shi Usman da ke neman ‘yar tata. Don haka take ganin ya kamata a ce ‘yar tata ta samu wannan mutum. To amma ita Aisha da mahaifinta ba su amince ba, a saboda haka ne ma ita Khadija, wato uwar Aisha kenan, ta ce ba za a yi bi babu ba. Don haka ita ta kashe aurenta da mahaifin Aisha, ta nemi shi wancan saurayin ‘yar tata da ya zo aure ta. Kuma hakan aka yi, domin ya ce ai dukkan irin dirinsu ɗaya da ‘yar tata, ma'ana da ‘yar da uwar shi a gurinsa kullu wahid. Don haka rashin samun ‘yar ba zai hana shi auren uwar ba, tunda dai ai bikin magajiya ce baya hana na magajiya. To a wannan gabar ne iyayenta suka ce ba za a yi wannan cakwakiya da su ba, don haka suka ce ba za su ɗaura auren ba. Ita kuma da yake ta riga ta mato, ta yi tattaki gun kwamandan Hizba Nura na can Rano ya ɗaura mata aure. Har ma kuma an saka ta a lalle. Lamarin da maɗaurin aurenta Abdullahi Musa Juma Rano ya ce an yi abomination, kuma ba da su ba wai gaɗa a kabari.
Mu ba mu yadda ba, sai ta tafi wajen kumandan Hizba na Rano suka yi ƙara. Kumandan Hizba ya kira miji ina Mina ta waya, ice lalle ya sake ta. Miji ya ce a shi ba zai sake ta ba. Shine kumandan Hizba ya ce ya bashi sati ɗaya. Da sati ya cika aka koma, saboda haka ya sake ta. Ita kuma daman sun gama daidaita da saurayin yatta akan lalle ta kashe aure. Bayan ta zo ta kashe aure, ta je suka yi abin da hasi da wannan saurayin ƴata, ta kawo mana shi gidanmu akan mu ɗaura mata aure da shi. Muka ce mu mun san tun da aurenki ike neman, don haka mu ba za mu ɗaura miki aure da shi ba.
Naziru Umar Juma shine shaƙiƙin amarya Khadija, kira yayi da roƙo ga babban kwamandan Hizba na jihar Kano da mai girma gwamna da su taimaka su bi musu kadin wannan tarangahuma ta kwamandan Rano, domin yanzu haka ba su ma san inda amarya ta tare ba.
Ina roƙo da mai girma gwamnan jihar Kano da shugaban Hizba na jihar Kano a duba girman Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akan kwamandan Hizba na ranar local gamma, akan ya auren mini da yar uwata, ban san inda aka kai ta ba. Mahaifiyata tana raye bata sani ba, kannanta, yayyanta, ba wanda ya sani. Ina roƙon wannan shugabanni dan girman Muhammadu Rasulullahi da a taimaka mana a bi min haƙina, a nemo min inda ya kai min ita.
To sai dai kuma a nata ɓangaren amarya ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida. Wato malama Khadija ta ce ai kansa ake ji wai mahaukaci ya faɗa rijiya. Har ma an rawaito ta tana yin wani baiti na wata waƙa ta masu wasan kwaikwayo, inda take cewa yaraye muna ta soyayya, wasu ko suna ta jayayya. Domin ita da kanta ta ce ta nemo wancan saurayin ‘'yatata ta kuma tallata masa kanta, domin kamar yadda na faɗa muku a baya ai irin kendiri ɗaya gare su, kuma bikin magaji baya hana na magajiya. Saboda haka ta ce kwamanda kawai ɗaura mata aure, tunda shi ma saurayin ‘yar tata ya ga guri duk dimfil iri ɗaya gare su.
Ni na tambayi malaman sun ce ba haram ba ne, amma ni ku tambaya mini. Aka tambaya aka ce ba haram ba ne, na zo na sanar da iyayen shi, iyayen su suka neme suka sanar da shi. Suka to ba matsala, duk abin da suka gani shari'a bai saba ma abu ba, kuma in su suna son abu, saboda haka shi duk abin da suka ce shi yake zai yi.
Dangane da kukan da ake yi na cewar an ɗaura mata aure a cikin idda kuma, Khadija ta ce sai da ta haddace Ahalari wajen sanin babun filhaidi. Don haka ta fahimci komai, kuma waccan magana ba ta wuce koke-koke da suka irin ta waɗanda aka kasa ba.
Ko ban neme su na zo gidan nasu ba sai da na samu wata 3 na shiga na huɗu. To ba sai da shi ba saboda ai wannan aure da aka yi shi da a ilmance aka yi auren, kuma ba wai ni da shi ne muka haɗa magana aka zo aka yi wannan magana. Ai Allah ya gani tunda sunna zara, kuma ni ba iskanci zan ba kuma ba wani abu zan ba.
To a nasa ɓangaren da muka tuntuɓe shi, Malam Nura kwamandan Hizba na Rano ya ce ba shi da ikon cewa ƙala akan wannan zargi. Sai dai mun miƙa maganar ga babban kwamandan Hizba na jihar Kano, Dr. Muhammad Harun Ibn Sina, wanda ya ce la ilaha illallahu, amma dai za su bincika za kuma su juye gare mu. A karmakallahu Allah ya bada sa'a.
Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Har yanzu hukumar Hizba bata ce komai ba game da aikin kwamandan Hizba na Rano da ake zargi ya datse igiyar auren wata mata, sannan kuma ya ɗaura mata aure da saurayin 'yar tata. A hannu guda kuma malamai sun duƙufa domin dai gano matsayin auren wanda aka ce ana zargin an yi shi cikin idda. Wani tsohon alkali a nan Kano ya nuna takaicinsa matuƙa kan tuhumar da ake wasu alkalai na cin kuɗin marayu. Har ma ya ce kamata a kai su kotun shari'ar musulunci domin a yanke musu hannu. A yadda ake ranar ilimi ta duniya, wani ɗalibin sakandaren takanikal ya rasa ransa bayan da wani mai mota ya danne shi ya kuma karya ɗalibai sama da biyar da motarsa. Wata babbar kotun jihar Kano ta yanke wani matashi hukuncin ɗaurin shekaru 10 bisa samunsa da laifin caka wani matashi wuƙa ƙirji. Waɗannan da ma wasu na nan tafi a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masalan magana kan ce ka sha kallo. Hassana cewa kallo ya koma sama wai shaho ya ɗau giwa. Kamar yadda mai sauraro ya sani, a faɗin ƙasar nan babu batun da ludayinsa ke kan dawo, illa batun yunkurin babban bankin ƙasa na CBN na canza kuɗaɗen ƙasar nan. Wannan kuma ya biyo bayan fahimtar da gwamnati ta yi na cewar canza kuɗin a wannan lokaci zai magance matsalolin satar mutane tare da neman kuɗin fansa a hannunsu da kuma daƙile ɗabi'ar nan da wasu mutane ke yi na ɓoye kuɗaɗe a gidaddajinsu, wasu a cikin asusu, wasu kuma su haƙa rami su binne, da kuma batun bunƙasa tsarin nan na cashless. To sai dai tun bayan bayyanar wannan mataki na sauyin fasalin kuɗin ya haifar da gagarumar illa da yanayin sauyin hada-hadar kuɗaɗe a ƙasar nan. Yanzu haka dai an samu gagarumin ɗumamar yanayi tsakanin al'umma game da batun sabon kuɗi, domin kwafafo an neme su ƙaurawan bai an rasa. Sannan kuma al'umma na ci gaba da daina karɓar tsofaffin kuɗin waɗanda suka rage a hannun mutane bayan ga tarin layukan al'umma da suka yi sansani a bankuna domin dai canza kuɗaɗen da ke hannunsu. To hatta almajirai dai masu allazi wahidi sadaka ta annabi akan danja, su ma dai an hango su sun yi jerin gwano a bankuna suna buƙatar a sauya musu kuɗaɗensu da suka jima suna tarawa suna ajiyewa a mayani, don gudun kada ranar da aka ware ta cika su zo su yi asara. To amma dai mai sauraro, za mu jingine wannan batu a nan mu kuma taɓa batu wato dai na ranar ilimi ta duniya wacce ake gabatarwa a daidai wannan lokaci. Inda wannan biki na ranar ilimi ya zo wa wasu ɗalibai da ke karatu a sakandaren takanikal da ke ƙofar Nasarawa cikin Baibai. Domin ko matashi ne ya zo da motarsa da yake ƙoƙarin hawa kan gada da ke daura da sakatariya Audu Bako. Kasancewar a ɓangaren ne wannan makaranta take, kuma su a daidai lokacin an taso waɗannan ɗalibai suna neman abin hawa domin tafiya gidaddajinsu. A nan ne fa wannan matashi mota ta ƙwace, ko kuma dai ganganci ne, Allahu alam. Amma dai yayi kan ɗalibai waɗanda suke fitowa daga makarantar takanikal suke ƙoƙarin tafiya gida, inda idan ne ɗalibai sama da biyar. A cikin ɗaliban da ya danne, wani ɗalibi guda ɗaya mai suna Abdullahi Musa Faragayyar gamu gidan gaskiya. Har ma mahaifin ɗaliban mai suna Hajiya Umma Makama ta bayyana wa filin Inda Ranka tashin hankalin da ta shiga cikin kuka da kaduwa lokacin da ta ga gawar ɗan nata sanye da yunifom ɗinsa na makaranta.
Na tura shi makaranta ya tafi makaranta, mun yi sallama da shi, sai ka dawo, sai ka dawo. Kamar ƙarfe 4:30 shine muka ji kira daga hannun wani ɗalibi, daga gurin wani ɗalibi da suke zuwa tare. Mu zo mu duba, an tafi da su Abdallah emergency asibitin Murtala. To haka muka fita a cikin tashin hankali.
Bayan an kama yaron 'yan sanda, sau kwanan yaron ɗaya. Mu a tunaninmu bai cancanta a ce yaron nan ya fita yanzu a cikin kwana ɗaya ba. Mu muna cikin baƙin ciki da ɓacin rai na rayuwar 'ya'yanmu da waɗanda suke asibiti ragowa. Amma a ce saboda ɗan talaka ne, a ce kwana ɗaya kawai an saki yaro yana cikin gidan iyayen shi. Ina roƙon gwamnati da hukumar 'yan sandan da suka sake shi su nemo wannan yaro su mayar mana da shi gurinsu su tsare mana shi.
Ko da yake dai Hajiya Ummi Makama ta zargi 'yan sandan Farm Center da sakin yaron da ke tuka waccan mota ake zargin ya kashe mata ɗa. Inda ta roƙi mahukunta kan su wa Allah da ma'aiki su shiga halin da take ciki domin da ya kwato mata jinin ɗan nata da ma sauran matasan ɗaliban da ya kare da ya suke asibiti a kwance. Kan wannan batu filin Inda Ranka ya tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa don jin shin ina dalilin sakin wanda ake zargi, to amma dai hakan mu bai cimma ruwa ba. Wakilin Abubakar Sabo kuma ya tura masa gajeren sako, shi ma dai har yanzu babu amsa. Za mu ci gaba da bibiyar wannan batu. To yanzu dai muna kan batun ilimi, domin ku a yayin da ake makon ilimi a faɗin duniya, har dai ɗaliban da ke karatu a sakandaren Kabo, wato dai sakandaren garin Limawa ta can ƙaramar hukumar Kabo, na ci gaba da kokawa kan yadda ilimi ya samu koma baya matuƙa a wannan sakandare. Inda suka ce a yanzu haka suna da ɗalibai sama da 900, amma malami guda ɗaya ne sai kuma shugaban makaranta, su ne kaɗai suke ci gaba da kula da waɗancan ɗalibai 900. Ga dai ƙorafin al'ummar wannan gari.
GSIS, Government Senior Islamic Secondary School, kimanin ɗaliban da cikin wannan makaranta sun kai irin 900 nan haka cikin wannan makaranta.
Wannan abin da zai dakushe ilimi gaskiya, saboda yaran ba za su sami koyarwa sosai yadda ake nufi ba, saboda sun yi karanta malaman a gurin. Muna neman taimako daga gwamnati, Allah ya sa ta taimaka mana da malaman da kuma katanga.
To kan wannan batu filin Inda Ranka ya yi ƙoƙarin jin ta bakin hukumar ilimin sakandare, wato dai gidan malamai, don jin matsayin wannan makaranta da ma makomar ilimi a wancan yanki na Kabo. To amma dai haka mu bai cimma ruwa ba. Za mu aje wannan batu a nan, insha Allah za mu ci gaba da bibiya. To shi ma dai shugaban gidauniyar tallafa mabukata daga tushe, wato Grassroots Care of Aid Foundation, Awal Muhammad Ɗan Larabawa, ya kira da gwamnatoci da su taimaka ilimi a matakai daban-daban.
Yau take ranar ilimi ta duniya, amma mu a nan ƙasar mu za mu iya cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin talaka da marayu da mabukata na cikin wani hali a abin da ya shafi harkar ilimi. Muna ta kira ga al'umma da su tashi a unguwanni su ma su ba da gudunmawa wajen samar da community school da kuma tallafawa yadda suke ba za su iya ɗaukar nauyin karatunsu ba.
Awwal Muhammad Ɗan Larabawa kenan, shugaban gidauniyar tallafawa marayu tun daga tushe. To yanzu kuma za mu koma batun da ludayinsa ke kan dawo, wato batun yadda rashin sababbin kuɗi masu bula suke neman jefa tattalin arzikin ƙasar nan cikin halin ni'yasu da durƙushewa. Wakiliyar Ummar Kairu Rabi'u Yusuf ta zaga kasuwanni ta ga yadda kasuwanci yake ƙoƙarin durƙushewa. Domin kuwa galiban 'yan kasuwa sun ce a yanzu suna jin tsoron karɓar sababbin kuɗaɗe, su kuma al'umma sababbin kuɗaɗen ne a hannunsu, kasancewar har yanzu babban bankin ƙasa fa bai wadata al'umma da wannan kuɗi ba.
Yanayin sabon kuɗi mu ba ma kama su, ba mu ma fara ganin su ba tukunna. Ga yi kamiya nake sayar sai tumatir. Ba a ma kawo min sababbin kuɗi, sai tsofaffin kawai muke amfani da su. Mu da muke karɓa mu juya mu je mu so mu batar mu samu abin da za mu batar. Kuma ga ma hakan ma da yake samuwa.
Sabon kuɗi yana shigowa amma ba shi da yawa, magana ta gaskiya. Kuma in ka je banki ma wani lokacin a mashin ATM ɗin sai ga ba kuɗi. In ka shiga ciki kuma za ka yi withdrawing ɗin sai a baka tsohon kuɗi. Wani lokacin kuma sai ka ma je ka tarar da layin yayi yawan da ba za ka iya sa naka kuɗin ba, kai haƙura ka dawo. Kamar jiya mun tafi da kuɗin mu, dole sai dawa muka yi muka bazara ba masu POS suka shiga mana muka ɗan ba su wani abu.
Kayan miya nake sayarwa. Ni dai sababbin kuɗi aka an ban 500 sau ɗaya, an ban 1000 sau ɗaya. Muna ɗan karɓa mana tun da dai ba lokacin bai ƙarasa ba adadin da aka ɗauka. Nan da kwana 3 zuwa 4 dole mu rebe ma mu haƙura da sana'ar mu zauna a gida tukun muga inda abin zai kaya.
Alhaji Uba Zubairu ya kasai shine shugaban kasuwar Sabon Gari, ya bayyana fargaba da tsananin tsoro da 'yan kasuwa ke ciki na wannan sauyin naira. Kasancewa ɗan kasuwa kullum jarinsu ike kallo kuma yana gudun kaucewa asara.
Gaskiya wannan tsarin da aka ɗauko da shi ba wa ɗan kasuwa adalci ba. Dukiyarsa fa ya sa kuɗi ya siyo kaya, kuma ka kawo ma kuɗin da ake cewa nan da kwana nawa ne za a rufe a daina karɓar kuɗin nan. Wannan gaskiya ya kamata shugabanni na ƙasa da gwamnoni na arewa da gwamnoni Najeriya su sa baki akan wannan abun. Al'umma suna cikin abin da za su ci masu rasa, kuma gashi yanzu ka kawo ɗan kasuwa ya ce ba zai karɓi tsohon kuɗi ba, me mutum zai ci a gidansa?
Yanzu haka dai tuni jami'an babban bankin ƙasa CBN sun fantsama zuwa ƙananan hukumomin Kano da ƙauyuka domin dai wayar da kan al'umma game da sauyin kuɗaɗe da ake fuskanta a ƙasar nan a wannan lokaci. Ibrahim Abubakar gwamnati ikon Allah guda ne daga cikin masu fashin baki kan al'amuran yau da kullum, ya ce tabbas Ya tausaya wa al'umma ganin yadda ake ta faɗi tashi da kuma sanya manyan layuka a bankuna domin dai a canza kuɗaɗe. Inda ya koka matuƙa kan yadda duk lokacin da gwamnati ta yi wani juyi ko kuma ta zo da wani sabon tsari, babu wanda ike karɓa a jika kamar talaka. Har ma ya ce dukkanin layukan da ka je to za ka iske babu manyan jami'an gwamnati, babu manyan 'yan kasuwa, sai ya ku bayi ne suke ta karɓa a jiki.
Wannan al'amura sai dai a kira su inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abu ne wanda yake yayi kama da almara ma shine yake faruwa a ƙasar nan. Amma ba yacce za a aikata da hankalin al'umma ba gaira babu dalili. Alhalin kuɗin nan da kake magana sababbi babu su, ina suke? In wasu ake so a ƙwace kuɗin hannunsu, kuɗin hannunsu ba zai ƙwaci ba. Yanzu idan ka je bankin ka ga ina Alhaji wane, ina hajiya wanci, babu, suna gida. Wallahi wannan al'amarin zai jefa mutane cikin fiye da kaka na kayan da aka yi wancan ma na zamanin Buhari da aka yi na farko mai haɗari irin wannan canjin kuɗi. Gashi ya kuma dawo da wani wanda zai daɗa kakkarya mutane, imai da mutane almajirai, babu gaira babu dalili. Da kuɗin ka je ka wuni a banki kana layin canji, baka fita ka nemi abin da zaka ci ba.
Ibrahim Abubakar Gwamnati, ikon Allah kenan. Masauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To marabanku. Wani tsohon alkali a nan Kano mai suna Abdullahi Mai Tama Yusuf ya bayyana takaicinsa kan samun wasu alkalai da cin kuɗin marayu a nan Kano, inda ya ce kamata yi waɗancan alkalai a kai su kotun shari'ar musulunci domin dai a yanke musu hannu. Idan mai sauraro ka iya tunawa dai, hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ce ta gano wasu tarin alƙalai da ma'aikatan kotuna da ake zargi da handame kuɗin marayu sama da naira miliyan 400. Ga dai tsohon alƙali da ra'ayinsa.
Abin da ya kamata shine kotun da aka kai su, chief magistrate, wannan bata dace da wannan tuhuma da ake ba. Kuma akwai kotunan shari'ar musulunci wayanda su ya kamata a kai su a gabatar da su a yi musu shari'a.
A yanzu haka dai kallo ya koma sama kasancewar an kuma gano wasu alƙalai da suke da hannu dumu-dumu a cin kuɗin marayun, kuma su ma nan gaba kaɗan wata majiya ta ce za a gurfanar da su a gaban kuliya. Allah Ubangiji ya kiyashe mu da faɗuwar bakar tasa. To wannan kenan. Yanzu kuma sai babbar kotun jiha inda ta yanke wani matashi ɗaurin shekaru 10 bisa samunsa da laifin cakawa wani matashi wuƙa a ƙirji. Wakilinmu Ahmad Salisu Bacirawa yana da ci gaban labari.
Babbar kotun jihar mai lamba 13 ƙarƙashin mai shari'a Nasiru Saminu ta yankewa wani matashi ɗaurin shekaru 10 a gidan ajiya da gyaran hali. Matashin dai mai suna Anas Jibril Ɗandago an same shi ne da laifin jin mummunan rauni inda ya bugawa wani mutum mai suna Abdullahi Mustapha Abdul Isu wuƙa a ƙirji. Mai shari'a Nasiru Saminu ya ce kotu ta gamsu da cikakkun hujjoji da aka gabatar mata. An yankewa matashin ɗaurin shekaru 2 tare da biyan taron naira 200,000. Idan kuma ya kasa biya zai zaman shekaru 3 a gidan ajiya da gyaran halin. Haka kuma zai biya kuɗin magani naira miliyan 1. Idan shi ma ya kasa biya zai kwashe shekaru 5 a gidan ajiya da gyaran halin.
To an gaida Nokiya. Kafin mu je ga ɓangaren mu na neman taimako, wata ƙungiya mai suna Arewa Medizone Tips Association ta aiko da tallafin naira 40,000, ta ce a bawa mara lafiyan nan da ke kwance a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, wanda muka neman masa taimakon naira 36,000 a jiya. Sun zo da kansu sun kawo wannan sako, kuma saƙon ku ya iso, Allah ya saka da alkhairi. Allah kuma ya ƙaro arziki mara yankewa a gidanku, ya ƙara ƙarfafa gwiwarku, ya saka muku da alkhairi. Har ila filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta Salihu Hamza, shi ma dai asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano ya ba shi takardar gwaji da za a yi masa akan naira 35,000. Da haka ya shigo da takardarsa ike roƙonku ya bayan Allah a samu a taimake shi da wannan kuɗi naira 35,000 domin dai a samu a biya wancan kuɗi. Har ila filin Inda Ranka ya karɓi takardar Musa Mustapha, ina fama da lalura. Mahukunta kuma a asibitin ƙwararru na Murtala suka rubuto naira 50,000 a matsayin kuɗin da za a ci gaba da kula da lafiyarsa sakamakon wannan lalura da yake fama da ita. Da fatan za a tare agaza baki ɗaya. A nan kuma masarautar Kano ta nuna jin daɗinta da yadda al'umma suka nuna farin cikinsu da yadda masarautar Kanan ta sabunta soran Ingila, wanda har yanzu ba a kai ga ƙaddamar da buɗe shi ba a hukumance. Ko da yake mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya karɓi baƙi a cikinsa a jiya na mai su masa barka da dawowa da ziyarar da ya kai can Burtaniya. Don haka masarautar ke cewa labarin cewar an buɗe soran na Ingila rashin fahimta ne, domin sai nan gaba ne ake sa ran ƙaddamar da buɗe shi. A waje guda kuma labarin da aka bayar cewar mai martaba sarkin Kano Na 14 ne ya rushe soran na Ingila tare da mayar da shi wurin shaƙatawa ba gaskiya ba ne, domin kuwa ruwa ne ya fara lalata soran har ya kai ga rushewa. Don haka babu ƙanshin gaskiya a labarin cewar sarkin Kano na 14 ya rushe soran tare da mayar da shi wurin shaƙatawa. Labari ne mara tushe ballantana makama, to wannan kenan. Baki ɗaya kuma abin da ya sauka kenan a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma dukkanin abokan aiki Abraman Hamisu na Madina da Abraman Ado Baba. Ni kuma Yusuf Bala Abdallah nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.